Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na kiwon lafiya, wanda shiri ne wanda yake zuwa muku kai tsaye daga alƙalamin Dr. Natural wanda yake a garin Katsina, tare da sauran malamai wanda ake tattaunawa da su dangane da abubuwan da suka shafi lafiya, inda masu buƙatar a ba su amsa ko shawara ke turo saƙonninsu domin a tattauna, sannan kuma a yi musu bayani akan abin da ya shige musu duhu dangane da lafiyansu. Kamar ko da yaushe, akwai wata baiwar Allah da ta turo tambayar ta kamar haka. Assalamu alaikum, fatan alkhairi a gare ku, da fatan duk kuna lafiya, Allah ya saka muku da mafificin alkhairi. Sannan kuma take ta ce, "Malam, maganin rage zafi da raɗaɗin period nake so idan ya kusa zuwa, ƙafafuwata kamar sun mutu." Masu sauraron mu, idan kuna tare da Autar Suya YouTube channel, yau za mu ansa wannan tambayar wadda wata baiwa Allah ta turo. A inda likitan ya fara da magana kamar haka. Ciwon mara ko katsawarta lokacin al'ada, wannan ba wani baƙon abu bane ga mata, amma wasu yakan zo musu da sauƙi, wasu yakan zo musu da wahala, ta yadda ma ba za su iya yin komi ba sai sun sha magani. Yana da kyau irin wannan yanayin na matsanancin ciwon mara ko yawaitar zubar jinin al'ada a riƙa zuwa asibiti don sanin dalilin. Kamar misali yadda na sha faɗa, don aikin chemical na prostaglandin shine wanda idan mahaifa tana sakinsa da yawa sai ciwon mara ya riƙa ƙaruwa. Haka ma ciwon yana zuwa ga wasu har zuwa baya, ƙugu ko cinya. Bayan nan yakan sa jinin ya riƙa rushing sosai. Bayan chemical na prostaglandin, akwai matsalar fibroids wani lokacin da ita ma takan zo da irin waɗannan abubuwa, shi da endometriosis. Shi ya sa zuwa asibiti yana da amfani a san meye damuwar. Idan aka dawo wajen amfani da magunguna da suke rage raɗaɗin da ba su buƙatar sai likita ya rubuta a asibiti, suna taimakawa wajen hana samuwar shi wannan prostaglandin. To kuma a ɗayan ɓangaren suna rage yawan jini da yake zuba. Amma babban abin da shine a je asibiti a gane meye dalilin ciwon mai tsananin da kima yawan jinin da yake zuba ɗin. A riƙa motsa jiki ko sau uku ne a sati, musamman sati ɗaya kafin zuwan period ɗin. A riƙa rage yawan gishirin da ake amfani da shi, musamman sati ɗaya kamin al'adar. A rage yawan maski da ake sha shi ma insha Allahu aka yi wannan. In mutum yana ƙoƙarin rage yawan shan abubuwa masu maiƙo waɗannan, za a samu sauƙin wannan abubuwan da al'ada take haifarwa. A nan kuma wata ta ƙara yi malam tambaya akan cewa shin shi ciwon al'adan nan ba shi da magani ne wanda zai sa mutum ya warke gaba ɗaya? Masu sauraron mu, ku ci gaba da bibiyan mu don jin wannan bayani likita zai yi dangane da maganin da zai sa mata su daina jin ciwon al'ada, mutum ya warke gaba ɗaya. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don ci gaba da kasancewa tare da mu cikin shirinmu na kiwon lafiya. Kada ku bari a baku labari, Autar Suya YouTube channel sun jajirce don ganin sun kawo muku abubuwa daban-daban kamar ɓangaren kiwon lafiya, gyara da kanku, sauraro cikin nishaɗi, ina muka dosa, wanda yake kawo muku abubuwan da suka shafi rayuwarmu na yau da kullum, sannan kuma uwa uba Hausa novels wanda suna haɗa da ilmantarwa, nishaɗantarwa tare da ƙayatarwa, inda kana saurara kuma kana nishaɗi. Ku kasance tare da mu a koda yaushe, sannan ku danna subscribe da alamar ƙararrawa. In kuma kuna da tambaya dangane da kiwon lafiya, za ku iya turo mana saƙonku a comment box, za mu kuma duba sannan mu ba ku shawara. Muna godiya sosai.